Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya adab, my namaskar to all my people. To kuna tare da dai jarumin naku, wato Umar Ahmad Gambo, wanda aka fi sani a masana'antar shirya fina-finan Hausa, wato Umar Nagudu. So a cikin wannan shiri nawa mai ɗimbin farin jini mai albarka, wato Muleka India, ko mi ma sirrin Bollywood ɗin gaba ɗaya. To mutane sun mun wani tambaya akan jarumai, to ina tafi ina sani zan ringa kawo muku tarihin jarumai ɗaya bayan ɗaya har sai na kawo muku tarihin jarumai guda 1000 da ke cikin Bollywood wanda suka wakana tun daga lokacin da aka fara fim har zuwa yanzu. So yau dai na yi babban kamu, na yi ɗingime kamu. Yau ina tafi da tarihin wannan shahararriyar mawaƙiyar wanda ba ma iya Indiya ba, duniya ma gaba ɗaya. Ba kowa ba ce face Lata Mangeshkar. So duk wani masoyin Indiya mai kallon fina-finan Indiya ya san wace ce Lata Mangeshkar. To bara in gaya muku. Shin wace ce ma Lata Mangeshkar? Ana ta cewa Lata, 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 har mawaƙan Hausa, wata marigayiya Rabi Mustapha tana cewa ita ce mai muryar Lata Mangeshkar. So muryarta suna ɗauka kamar sarewa ce. Ita dai wannan shahararriyar mawaƙiya, wato Lata Mangeshkar, ta kasance asalin sunanta Hema Mangeshkar, amma screen name ne ya bata suna Lata Mangeshkar. An haifi wannan shahararriyar mawaƙiya a 1929 a cikin Delhi. Wannan mawaƙiya ta kasance shahararriyar mawaƙiya Lata Mangeshkar a tarihin Hindu film cinema, wanda su sun kasance a gidansu mata ne su huɗu, kuma duka waɗannan matan huɗun duk waƙa suke. Bayan Lata Mangeshkar akwai ƙanwarta mai bi mata, wato Asha Bhosle. Duk wanda yake kallon Indian film cinema a tarihin Bollywood, in ka ce Lata Mangeshkar, to da sakan za ka ce Asha Bhosle. Bayan Asha Bhosle akwai Meena Mangeshkar, akwai Usha Mangeshkar. Su don haka mata ne huɗu iyayensu suka haifa, kuma duka waɗannan matan duk mawaƙa ne, kuma duk sun shahara, amma ba wacce ta kai Lata Mangeshkar shahara. Ita Lata Mangeshkar ta kasance ta shigo Hindu film cinema a 1940, ta zo gidan fim ɗin India. Wasu na cewa kamar Lata Mangeshkar ce mawaƙiyar farko a tarihin Hindu film cinema, to ba haka abin yake ba. Suka yi suna ma kafin zuwan Lata sama da jarumai, sama da mawaƙa mata mutum 20. Saboda akwai wanda suka fara, dan mawaƙiyar ma da ta fara fim mai magana, fim ɗin da aka fara magana, da ana yin silent era, ba technology ma da za a sa magana a fim. Aka samu technology, to fim na farko ma da aka yi wato mai magana kuma shine fim da aka fara sa waƙa a tarihin Indiya, sai da aka sa waƙa guda 72 a cikin fim ɗin. Wannan fim ɗin ba kowane fim bane face Alam Ara. Dan akwai wannan fitacce kakan kakan jarumai a cikin fim ɗin, wato Prithviraj Kapoor, mahaifin Raj Kapoor, mahaifin Shammi Kapoor, mahaifin Shashi Kapoor, kakan baban su Karishma, Randhir Kapoor da Rishi Kapoor. So akwai shi a wannan fim ɗin mai suna Alam Ara. To mawaƙiyar ma da ta yi wannan waƙar fim ɗin Alam Ara musulma ce, kuma ita ce jarumar fim ɗin, wato ana ce mata Zubaida. An yi fim ɗin 1931, kusan lokacin da ma aka haifi Lata Mangeshkar ɗin ma kenan. So lokacin da Lata Mangeshkar ta zo gidan fim na India, akwai mawaƙa da lokacin wasu ma sun ɗan manyanta, akwai irin su Bhanumati Ramakrishna, akwai irin su Allah Wake, akwai irin su, suna dai da yawa, amma a lokacin shahararriyar mawaƙiya wacce duniya ta santa ita ce Nur Jahan. To tafiyar Nur Jahan shine ya ɗaga Lata Mangeshkar a gidan fim ɗin India, wato lokacin da aka raba tsakanin India da Pakistan. Ita Lata Mangeshkar 'yar addinin Hindi ce. Lokacin da aka raba India da Pakistan, Nur Jahan da ƙafa ta bar India ta koma Pakistan. To kuma ta Pakistan a nan ta ƙara ɗaukaka, ta zama shahararriyar mawaƙiya kuma jaruma. Don a tarihin fim na Pakistan ba a taɓa shahararriyar mawaƙiya ba kuma jaruma wacce ta wuce ita wannan Nur Jahan. To tafiyar Nur Jahan Pakistan ta bar India, a lokacin ita kuma Lata Mangeshkar ta samu dama ta hau wannan matsayi na Nur Jahan a 1942. To tun daga 1942 har zuwa yau ba wata jaruma a tarihin Indian film da ta kai Lata Mangeshkar. Kuma abin da ya taimaka mata tsawon zango, Don daga lokacin da ta fara waƙa har yanzu Lata tana signing ɗin tana waƙa, ba wai ba ta yi ba. To, Lata Mangeshkar ta ba da gudunmawa mai ɗimbin yawa a gidan fim na India. Sannan Lata Mangeshkar ta kasance abin al'umma ta. Lata Mangeshkar ta kasance ba ta ma da addini gaba ɗaya. Ita ba musulma bace, ba kuma 'yar addinin Hindu bace, tana kan wani addini wanda addini gaba ɗaya. Ita ba musulma bace, ba kuma 'yar addinin Hindu bace, tana kan wani addini wanda addinin da suke cewa ba za su yi aure ba har sai sun mutu za su haɗu da mijinsu a lahira. Kun ji fa mutanen namu. To, Lata Mangeshkar duk tsayin shekarar nan nata, tana da shekara kusan 90 da wani abun, amma bata taɓa aure ba. To, tun daga wannan lokacin Lata sai da ta kai ɗai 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 sai da kai shekara 78 tana waƙa, kuma bata taɓa deforming ba ta faɗi, sai dai kawai ta ɗan huta kan wani lokacin. Lata Mangeshkar ta kasance a lokacin da Hindu film cinema ta zo mutuwa ma gaba ɗaya a 1960 zuwa 1970, jaruman da ake da su sun tsufa, su Dilip Kumar, Dev Anand, irin su Sunil Dutt, duk sun manyanta. To, su Lata Mangeshkar ita ta riƙe Bollywood tsawon shekara 10 har ya kasance 1970 set ɗin su da ransu Amitabh, su Rajesh Khanna. To, a lokacin ta ringa fitar da waƙoƙi audios ana ji, dan da a ce ba ta waƙoƙin a lokacin, duniyar fim na Indiya ta mutu gaba ɗaya. To, ita ta riƙi wannan duniyar waƙa ta Indiya tsawon shekara 10, ta riƙi Bollywood har aka yi sabbin zubin jarumai. Sannan jaruma, shahararriyar jaruma, wato kuma mawaƙiya Lata Mangeshkar ta kasance ta shiga kundin tarihin nan na duk wanda ya abun mamaki a duniya yana ciki. To, tana cikin wannan kundin tarihi, don wasu ma daga cikin al'ummar da ke Indiya suna habbautar ta suke, kun san ba kai ne da su ba. Jaruma Lata Mangeshkar ta kasance ta yi waƙa da yare mai sunan yare, ta yi waƙa da yare 600 da wani abun da ke ƙasar Hindiya. Sannan jaruma Lata Mangeshkar tana da waƙa guda miliyan 2 a duniya da ta yi. Jaruma mawaƙiya Lata Mangeshkar ta samu kyaututtuka wanda ma ba za ma su iya ƙirguwa ba wani kyaututtukan. Don ƙarshe ma cewa ta yi in an ba ta award cewa take a bawa wasu, ita ya ma ishe ta. A kuma fannin mawaƙa da suka yi waƙa, jaruma mawaƙiya Lata Mangeshkar ta yi kuwa.